Yana daga cikin makircin da ake haɗu musulmi. Kwanan nan rigimar da aka ringa yi a gari akan cewa Mallam ya ce kaza, wani ya ce kaza. Me kan ma'adalci ko ma me ya faɗa? Ai malamai suna nan za su yi abin nan. Amma wani fa ya fito ya siffanta annabi cewa in kai mafarki kaga katar raƙumi, sai ya ce wai ya faɗi sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai shine. Amma shi wannan ba ga an ji an yi zanga-zanga a gidan gwamnati ba, ba a zo an ce sai an ɗauka mai mataki ba. Kai daga baya ma sai ya fito ya ce su suna da wani ilimi na batini, in kaga suna faɗar maganganun su ba ruwanka a ciki. Kuma ka ce musulunci, kuma musulunci babu wani ilimin batini sai dai shari'a. Allah ya ce, annabi ya ce. Ka siffanta annabi da raƙumi? Malaman mafassarar mafarki ma sun ce mafarkin raƙumi bai da kyau. In kai mafarki da raƙumi, ko dai bala'i zai faɗa ma, ko za ka mutu, ko za ka shiga cikin wani garari. Haka wani zai siffanta annabi da kaza, ya sa haɗa shi da hankaka. Kaga wannan duk dabara ce ta a ringa tayar da hankali a cikin al'umma don a tada rigima, don a tayar da rigima. Wani ya zo ya faɗi maganar da ba laifi ba ce, ka ce ya yi laifi, kai kuma ka faɗi laifin ka ce daidai kai. To kai da wani irin ma'auni kake awo? Wace irin ƙwaƙwalwa gare ka? Ƙwaƙwalwar jaki gare ka ko ƙwaƙwalwar doki? Wallahi al'umma ce ƙoƙari ta zauna lafiya. Abinda Allah ya ce, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Musulmai ƴan uwan juna ne. Da ɗan izala, da ɗan kadiriya, da ɗan Tijjaniya, duk wanda bai furta wani abu da yake alamar kafirci ba, baka da hanyar da za ka kafirta shi. Amma wani ya zo ce ma shi Allah ne, to wannan kafiri ne. In wani ya zo ce ma ya san gaibu shi, to kafiri ne. In wani ya zo ce ma ajiye shari'ar musulunci a yi abin da ya zo da shi, to shi ma wannan yana da matsala. Da haka dukkan addini abin da ake so a yi shine a yi shi a ƙarƙashin Qur'ani, maganar Allah, saboda maganar Allah ba kuskure. Akan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk hadisin da ya inganta zuwa ga Annabi sallama ba kuskure a cikin sa. Dan Allah ya tsarkake harcen sa, ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sannan kuma da sahabbai, su kuma sahabbai su manzon Allah sallallahu alaihi ya karantar, dan haka sun fi kowa fahimtar addini. Ɗaliban manzon Allah sallallahu alaihi sun fi ɗaliban kowa. Da haka abin da suka fahimta a addini daga wajen Annabi sallallahu alaihi shine yafi zama addini sama da fahimtar kowa. Da haka in sahabbai suka ce haka Annabi ya ce mana, dole zaka yi. Domin manzo Allah sallallahu Allah ya aiko shi ne dan yi mutane bayanin addini. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Shi sa komai na Annabi sallallahu alaihi sai da Allah ya tsarkake shi. Allah ya tsarkake harshen sai ya ce ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ya tsarkake zuciyarsa ya ce ma kadabal fuadu ma ra'a. Ya tsarkake idan sai ya ce ma zagal basar wa ma tagha. Ya tsarkake rayuwarsa gaba ɗaya ce la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Ya tsarkake ɗabi'unsa ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Shi komai nasa daidai ne sallallahu alaihi wasallam. Shi sa hadisin da ke cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisin Abdullahi dan Amr dan As. An tambayi man an ce Quraishawa suka tare Abdullahi dan Amr dan As saboda shi manzo Allah yana magana yana rubutawa. Abin da yasa hadisan sai yawa kenan, shi rubutawa yake. Quraishawa suka tare shi suka ce da abin da manzo Allah ya faɗa kana rubutawa, ai wata ran zai faɗi daidai, wata ran ba daidai ba. Abdullahi dan Amr dan As ya ji haushi. Yana zuwa ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga abin da Quraishawa suka faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ka rabu da su, ka rubuta duk abin da ke fita daga bakina, dan ni ba abin da ke fita daga bakina sai gaskiya. Bayan manzo Allah sallama ba wani malami da zai ce wai shi baya faɗa komai sai gaskiya. Sayyidina Abubakar an mai gyara a musulunci, amma ka taba jin akwai wanda ya isa manzon Allah gyara? Shi ba manzo Allah sallama kimarsa shine in ka tara al'ummomi gaba ɗaya da annabawa gaba ɗaya da halittun Allah gaba ɗaya, ka ajiye su a gefe, ka ajiye manzo Allah sallama wannan gefen, duka ya fi su albarka, duka ya fi su kima, ya fi su daraja. Maganarsa ta fita su duka sallallahu alaihi wasallam. Babu taɓewa. Ka ajiye addininsa ka bi na wani ba, ko ka bi annabi Nuhu, ko ka bi Annabi Salihu, ko ka bi annabi Hudu, ko ka bi annabi Isa, ko ka bi Annabi Musa, ko ka bi Annabi Ibrahim, kowane annabi ka bi, to ka bi annabin da bai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Bai kai shi ba. Kai annabawan tara su a waje ɗaya duka ya fi su. Haɗo da al'ummarsa duka ya fi su. Haɗo da halittun Allah gaba ɗaya duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi su. Dan haka maganarsa ta fita kowa. Zancen ka kawo wani abu ka ce wannan ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan kafirci ne. Annabawa fa idan Allah zai aiko su sai an yi alƙawari. In ka riski annabin ƙarshen zamani, zaka ajiye littafin da muka baka dan ya tashi daga aiki, dan ya zo da littafin da ya fi naka, shine alƙur'ani. Zaka tashi daga annabi shugaban al'umma, da kai da al'ummar taka za ku je ku zama mabiyansa dan za ku bi shari'arsa. Kowane annabi sai ya yarda da wannan, sannan ake bashi annabta ko a bashi manzanci. Allah ya gaya mana wannan cikin suratu Ali Imran: wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. An sun ce sun yadda, sai Allah ce ku shaida, ni ma na yi shaida. Kai annabawan fa Allah ya ce musu faman tawalla ba'da dhalik, duk wanda ya juya baya bayan wannan alƙawarin, annabin ya zo, kaki ka ajiye littafin ka bi nasa, kaki ka bar hanyar taka ka dawo tasa, kaki ka taimaki da awarsa, Allah fa ya ce da annabawa ya ce fa ulaika humul fasiquna. To dan Allah yanzu mutumin da ba annabi ba, da ba bashi littafi ba, in ya bar hanyar annabi ya je bota hanyar, shi kuma waye shi? Da haka ƴan uwa, dole ne muna ƙarƙashin makirci, makirci daga makiyanmu na waje, makirci daga makiyanmu na cikin gida. Abin da ya kamata mu shine mu zama al'umma guda ɗaya. Wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Wanda suke kawo shirka da bid'a da rashin mutunci a cikin addini, dan Allah su daina, su daina. Wannan ba daidai ba ne. Ha kawai ka kirkiro abin da babu aya, babu hadisi, sahabbai ba su ba, ka kawo shi a matsayin addini, wannan zalunci. Mu tsaya akan addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu hada kai mu zama al'umma dan mi maganin makiyanmu. Dan Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna yakar ku har sai sun raba ku da addinin ku in sun samu dama. Allah ce la yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimma. Ba za su kiyaye muku dangantaka ta jini ba ko ta alƙawari. Za su yaƙe ku, za su kashe ku, za su muku makirci. An lalata mana ilimi, an lalata mana noma, an lalata mana zaman lafiya, an lalata mana kasuwanci, an lalata mana komai. Amma an lalata yaranmu da safarar ƙwaya a kawo a ba su, amma har yanzu mai hankali mun yi tunani ba. Kowa ya je tunanin da zai taimaki al'umma, da me zai taimaki addinin musulunci, da yaya za mu maganin wannan matsalolin. Mu daina rigima a tsakaninmu, mu kalli wannan matsalolin mu warware, shine mafitan mu a cikin rayuwarmu. Allahumma izzal islam wal muslimin wa zilla shirka wal mushrikin wa dammir adaka ada ad-din wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatina wa ulata umurina waj'al wilayatina fi man khafaka wattaqaka ya rabbal alamin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا وجميع المسلمين يا رب العالمين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وآفنا فيمن آفيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت وتعالى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما نعلم منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما نعلم منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك من محمد نبيك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر نسألك من محمد نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول عمل. اللهم إذا قضيت لنا قضاء فاجعل عاقبتها رشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.